A yayin da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansilola ya gudana a jihar Zamfara, a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, inda jami'an tsaro ke ta kai kawo don tabbatar da doka da oda. A ziyarar da manema labaran NTA suka kai a wasu rumfunan zaɓe da ke mazaɓar Tsafe, sun lura cewar akwai ƙarancin masu kaɗa ƙuri'a. Zaɓen dai wanda jam'iyyun siyasa daban-daban suka shiga aka fafata da su. Mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Isaka Abubakar, da ɗan takarar jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Garba Shehu, da sauran masu kaɗa ƙuri'a sun bayyana gamsuwarsu dangane da yadda zaɓen ya gudana.
Alhamdulillahi, muna tare da wannan aiki ɗaya bayan ɗaya har inda Allah ya kawo mu a wannan rana. An yi zaɓe lafiya, a ƙarin lafiya, ba kashe ko ɗan kaza ba. Daga muna ma al'ummar jihar Zamfara godiya ta musamman da suka ba mu haɗin kai.
Na samu natsuwa da kwanciyar hankali saboda na ga mutane sun hitowa jama'a. Alhamdulillah, mutane sun hito, sun ba da goyon baya, sun ansa kiran da aka yi na malamai da sarakuna da gwamnati na cewa a hito a yi zaɓe, kuma an hito.
Mutane sun karɓi wannan kira na a fito ka zaɓi shugaban da zai shugabance ka a wannan ƙarni na 2024.
A yayin haɗa wannan rahoto dai, ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen. Bello Sani Maradun, labarun NTA.